Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali. Kashi na 49. Ana ba da shawara hakan ne gudun matsala, amma idan har likitoci sun tabbatar da warkewar wajen ta yadda aikin ya yi kwari sosai, to za ta iya haihuwa da kanta. Lamarin na Allah ne. Jidda. Baki da ke Salma take binta da kallo, tana mamakin cewa Jidda ba za ta taɓa hankalta da lamarin sa Aliya ba. Mutanen da tun asali ba su taɓa ƙaunarta ba. Mutanen da suke nuna mata tsana da ƙyama ƙiri-ƙiri. Amma kuma har yau bata san Annabi ya fuku ba. Shin Jidda wace irin zuciya gare ta? Kamar ta kuka ta ce, "Haba Jidda, kin san dai idan har Umma da Aliya za su nuna miki soyayya da kulawa, sai dai ɗayan biyu. Ko dai dan kin samu ɗaukaka a rayuwa, ko kuma domin su cimma wata manufa da suke gani za su samu a tare da ke. Na yi imani kuma ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, sai dai su lallaɓe ƙiyayyar da suke miki, amma ba wai dan sun daina ƙinki ba." Jidda tana aika mata hararar wasa da ce, "Yanzu dama don mu yi maganar ƙiyayya su Aliya kika kawo min ziyara? Ko kuma maganar ƙiyayya da soyayya za mu?" Ita ma harara ta aika mata tana faɗin, "Wallahi da yake karatun ta nutsu." Jidda ta ce, "Kairin insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Ai ni na ga soyayya da idanuna. Sannan ina fatan wannan daidaiton ya kasance har abada." Salama ba dan ta gamsu ba, sai dan ta san ko shekara za su yi Jidda ba za ta taɓa fahimtar ta ba. Shi ya saka mata ce, "Amin, muna fatan haka." Sun ci gaba da hira, amma Jidda saboda zurfin ciki bata buɗe wa Salama cikin ta ba akan maganar tsakaninta da abin da yake faruwa tsakaninta da Ibrahim. Ta saka a ranta za ta ɗauki hakan a matsayin ƙaddararta, sannan ta zuba idanu ta ga iya gudun ruwansa. Sai dai ta ɗauki ɗamarar ƙara zagewa akan ƙara addu'a kan Ubangiji ya juyo da hankalinsa zuwa gare ta, ya daidaita al'amura. Sai da suka yi magariba sannan Salama ta tafi, bayan Jidda ta saka direba ya kai ta gida. Sannan ta haɗa mata 19 na arziki ta kai wa mamanta. Yau ta kama Talata, kwana 2 kenan da take ta jin bakinta babu daɗi, sannan tana jin kasala. Idan dare yayi sai ta ji jikinta ya ɗauki zafi. Ko da ta sanar da shi jiya da daddare, sai ya ce ta je asibiti, bai wani nuna alamun damuwa ba, ko kuma ya ce zai kai ta asibiti, dan cewa yayi ma ta je asibitin. Sai da ta shirya tsaf take tambayar sa cewa daga asibitin tana son ta wuce gidan Aliya. Amincewa yayi. Tana ɗakin ta za ta ɗauko hijabi domin ta fi jin daɗin saka shi. Tana cikin ɗakin ne Aliya ta kira shi a waya, ta ce masa za su fita da yamma. Hakan ya saka yana saukowa daga ƙasa ya zo ɗakin ta, ya ƙwanƙwasa tare da tura ƙofar. Dakatawa ta da abin da take yi, ta juyo tana mai tura murfin durowa, ta tsare shi da ido. Ganin haka sai ji kamar tana son gano wani abu ne dangane da abubuwan da suke faruwa. Kai ɗan kawai gefe ya ce, "Asibitin kawai zaki je. Idan kin gama abin da yake ki dawo gida." Yana gama faɗin haka ya buɗe ƙofar ya fita. Da kallo ta bi jikin ƙofar tare da tsayawa sororo, tana tunanin hana ta zuwa gidan Ali yadda. Minal. Jikin ta karkarwa yake yi, duk ta rasa ma wani tunani za ta yi. Kamar da aka saka wani abu aka toshe mata kwanya haka take ji. Zaren wanda shidda tasa ta yi, kafa ɗaya ma ta riƙe. Ɗaya kafa tana ji a ƙasa, ga takalmansa da suke riƙe a hannunta. Ta shigo ɗakin da gudu tana zara ido. Alhaji Tambari wanda ya miƙe hannaye da wani gashi buzu-buzu a hammatarsa. Kasancewa wajen baya samun gyara. Miƙa yake yi, ganin ta hargitse kaɗai in hanjin cikinsa. Dan shi bai ma tunanin cewa mai gidanta ne ya dawo ba. Tunaninsa ɗaya ko dai baƙi ta yi. Yana daga kwancen ya ce, "Baby, ya cika tattaro kayan nawa? Ni ba ban shirya tafiya ba sai na yi second round." Bata bari ya kai ƙarshen maganar ba, tana zare ido da ce, "Tambari, babu wata maganar second round, ba ma ta second round ake yi ba. Ka samu hanyar tserewa daga gidan nan shine abin da za mu yi tunani." Da sauri ya tashi zaune yana zare kwala-kwalan idanunsa ya ce, "Ya magana tserewa kamar wani barawo?" Minal tana yaki kamar wacce ta yi tseren gudu ta ce, "To ba gwara barawo ba da wannan kamawar? Wallahi Nasir ne ya dawo." Kai yake girgizawa sai kuma ya kai duba zuwa jikinsa da yake a tuɓe daga shi sai gajeren wando. Dama gajeren wandon ma shirin tuɓewa yake idan ta dawo su dora daga inda suka tsaya. Cike da tashin hankali ya ce, "Wani Nasir ɗin wai?" Ya faɗa yana kallanta. Kamar ta wuce da duka ta ce, "Me gidan?" Faɗa hakan da ta yi daidai da sake buga ƙofar gidan da abokin Nasir ya da ƙarfi. Hakan ya sa Alhaji Tambari ya yi wani irin uban juyi zai sauko daga gadon. Amma tsabar nauyin jikinsa da kuma rikicewar da ya sai gashi ya yi a dungurar tamkar wanda aka hankaɗo shi ya faɗo daga gadon yana faɗin, "Na shiga uku, yo Allah." Dan ya san wannan tonuwar asirin yana nufin abubuwa da dama. Ƙarami daga ciki shine zubewar mutuncinsa. Shi na zai kai wannan abin kunyar? Minal bata bi ta kansa ba, ta matsa can inda ya ɗora rigarsa, ta ɗauko tare da haɗawa da wandon shadda da ta ɗauko a falo da takalmansa, ta ɗora masa akan cinyarsa. Domin yana zaune dirshan a falon, kawai hango yadda zai fita daga gidan yake yi. Gashi gidan ba wani babban gida ba da za a ce ka sulale ka fice. Kamar zai yi kuka ya ce, "Minal, ki taimaka min, ya zan yi?" Kamar za ta yi kuka ita ma ta ce, "Wani taimako kuma? Ka nutsu tukunna, tunda ɗakinsa daban na san can zai shiga ai." Kamar ya kai mata bugu ya ce, Yanzu ko da ya ce ɗakin nasa, ta ina zan fita bai ganni ba? Bata bashi amsa ba, ta tafi falo ta ɗauko hijabinsa da ya rufu. Tana zuwa ta ɗora masa a cinyar tasa, inda ya haɗu da sauran kayan da ta zuba masa, ta ce, "Sai ka saka hijabin ka mana. Dan Allah ka tashi, kage yana ta bugawa. Wallahi ba jima ba da ne matarsa sharrin kawo kwarto gidan nan. Dan kawai nake shanawa idan ta bar gidan. Kowa kuma yana yabo na sallah, ba zan so na kasa alwala ba. Ka saka kayan naka, zan san dabarar da zan yi idan ya shiga ɗakin nasa." Tsaye miƙe, kayan cinyar tasa ya zube, ya sunkuya. Maimakon ya ɗauki riga ko wando, tsaba kiɗimewa sai ya ɗauki hijabin ya saka ƙafarsa ɗaya ta wajen ƙasan hijabin. Minal da ta lura da abin da yake yi ta ce, "Ka natsu, kar ka tona mana asiri mana. Kalli yadda kake saka hijabi a matsayin wando." Da sauri ya kalla, sai a lokacin ya lura da abin da yake yi. Cire kafarsa ya yi jifa da hijabin, ya ɗauki riga ya saka kafarsa ta ƙasan, ta biyo ta wajen hannu. Amma kasancewa wajen yayi kaɗan sai ta maƙale, kafar bata fito ba, yake ta faman turawa. Minal wacce ta juya ta ɗauko hijabi ta saka saboda tana so ta ɓoye shigarta kan Nasir ya zargi wani abu. Duk da kasancewarsa mijinta kuma zai iya ganin ta a kowane hali, amma saboda an ce mara gaske ko a cikin ruwa gumi yake. Ta ɗauko hijabin a durowa, inda ta watsu wasu kayan nata ƙasa, don gaba ɗaya a hargitse take. Tana juyawa riƙe da hijabin, ta ga Alhaji yana dambarwa da rigar da yake ta faman sakawa a matsayin wando. Goshi ta dafe tana matsowa da sauri, jin ana buga gidan har lokacin. Tana zuwa ta saka hannu ta bugi tulelen cikinsa ta ce, "Wai ina nutsuwa ka take ne? Riga ce fa kake sakawa." Sai a lokacin ya kalli rigar, dan shi dai kawai na ƙoƙarin sitarta kansa ne, amma bai san ma inda yake kallo ba. Ganin abin da yake sai ya cire ya haɗa rigar da wandon da hijabin, ya riƙe su a hannu. Idanunsa tsaf suka bayyana a matsayin na tsohon kwarto. Ya ce, "Ko dai ki karɓi kayan nan ki saka min, ko dai na tafi haka na saka a mota. Wallahi da a rikice nake. Kin san illa a kama babban mutum kamar ni a matsayin kwarto? Kwartan ma a gidan macen aure da rana?" Wani kallo ta masa tana saka hijabin ta ce, "Hauka yake zaka fita daga gidan nan a tuɓe? Kai ba ga yadda halitta ka take ba? Ka zo in je in shigo da shi, idan ya shiga ɗakinsa sai in zo in taya ka sakawa, matsoraci kawai." Ta faɗa tana juyawa ta yi waje, tana sauri kamar ta hantsala. Tana zuwa ta yi ƙoƙarin saisaita kanta tare da ganin ta daidaita rawar da jikinta yake yi. Ta buɗe ƙofar tana ɗan sakin murmushin yaƙe, ta ce, "Sannun ku da zuwa." Ta faɗa tana kallon abokin Nasir ɗin da yake wajensa ɗaya a kasuwa. Yana kusa da shagon Nasir ɗin ne. Amsawa da faɗin, "Sannu dai." Nasir cikin kasalalliyar murya ya ce, "Minal, tun ɗazu muke bugawa amma shiru kamar baki a gidan. Sannan sai da kika zo kika yi magana amma baki buɗe ba." Ya faɗa yana ɗan barin jikin motar da ya jingina. Ya fara takowa yana ɗan yatsa na fuska. Wani ya wuta ɗiye ta ce, "Ka san yara ne suke ta zuwa siyan jinja ko zoɓo. Wasu ma mai suke zuwa siye. To sai in ta ce musu babu. Tun da kaga Sadiyar ba ta nan. Amma ka san yara sai su ki dainawa. Shi saka idan na gaji nake rabuwa da su. Idan suka gaji da bugawa sai su tafi. Ai na ji bugun, hannun da zo na yi magana amma sai ban ji an amsa ba, na koma. To ina komawa kuma sai na tada kabbara, dama sallah zan yi." Su duka suka gamsu da bayaninta, don ta yi magana ne cikin lankwasa harshe, yadda duk wanda aka faɗawa zai yadda. Abokin nasu ne ya mika masa makullin motar yana faɗin, "Ni zan koma Nasir, Allah ya baka lafiya." Da sauri Minal ta ce, "Subhanallahi, ba shi da lafiya ne?" Abokin da ya amsa mata, Nasir ya ce, "Ba za ka shiga ba?" Ya ce, "Ni da zan koma kasuwa?" Nasir ya ce, "Na gode sosai, Allah ya bar zaman tare." Da amin ya amsa masa. Daidai nan mashin zai wuce ya tsayar da mai mashin ɗin ya hau suka tafi. Nasir kuma ya fara takuwa zuwa kan dakalin ƙofar gidan. Goshinsa da gumi, fuskarsa tana nuna alamar gajiya. Ya shigo zauren, yana ɗan limshe idanunsa. Ya ce, "Zazzaɓi ne kama ni da ƙarfi har na ji ba zan iya zaman kasuwar ba." Minal da nuna tausayawa ta ce, "Subhanallahi, Allah ya sauke." Ta faɗa a fili, amma a zuciyarta cike take da son ganin ya je ya tafi ɗakinsa, saboda ita hankalinta gaba ɗaya yana kan Alhaji Tambari. Ta san ko shi ma yana can hankali tashi. Ina gama shigowa sai ta ɗan kara ƙofar ba tare da ta rufe ba, saboda idan Alhaji zai fita. Nasar da ya fara tafiya ya juyo ce, "Ki rufe ƙofar saboda yara kar suke zuwa. Ni kaina mugun ciwo yake yi, ba na son hayaniya." Da tuta amsa tana mayar da ƙofar ta rufe, tana bin bayansa da harara. Tare suka shigo tsakar gidan, Alhaji Tambari da ya matsa jikin windon bedroom ɗin, yana leƙowa yana zare ido ya hango su. Amma saboda ƙarfin hali ɓarawo da sallama, sai ya ji kishi da wani haushin Nasir da ya gan shi tare da Minal. Ɗakinsa suka nufa, suna zuwa ta ce, "Kawo mukullin a buɗe ƙofar." Hannu ya saka aljihunsa yana ɗan sakin numfashin wahala. Sai dai jin aljihun babu mukulli, sai ya taɓa ɗayan, nan ma babu mukullin, sai kuɗaɗe. Yana ɗan jan ƙaramin tsaki ya ce, "Ina jin na baro mukullin nan a kasuwa." Idanu ta zaro cike da tashin hankali ta ce, "A kasuwa kuma?" Yadda ta yi magana ya bashi mamaki, kamar dai wanda aka manta wani babban abin da ya fi mukullin muhimmanci. Ya ce, "Eh, a kasuwa." "To me yasa kika tsorata?" Ta ɗan wayance ta ce, "To ba dole na tsorata ba? Kai da baka da lafiya ka dawo za ka kwanta?" Idanu ya rintse sai ya buɗe ya ce, "Ai tunda makullin ɗaki ne ba na gidan ba, ai da sauƙi. Sai ka ce babu ɗakuna a gidan?"
Gabanta ne ya buga da ƙarfi kafin ta gama saka maganarsa a mizanin da take son sakawa. Ta tsinkaye murya sai na faɗin, "Mu je ɗakin ki na kwanta." A jiya zuciya ta sauke da ƙarfi ta kalle shi. Allah ne kaɗai ya san faɗuwar gaban da ta ji. Sannan sarawar da kanta ya sai da ta tunanin ma ya fi na Nasir ɗin sarawa. Shi da kansa yake ciwo. Da sauri ta ce, "Ko dai ka kirawo abokin naka ya ba da a kawo maka, ko ka kira yaran shagon naka su kawo." Ya tsana fuska ya tare ɗora hannunsa a goshinsa ya ce, "Ni na ƙarfin da zan ke wani jiran a kawo min mukulli." Ya faɗa ba tare da ya jira cewar ta ba, ya juya ya fara tafiya domin zuwa ɓangarenta. Tamkar wacce ta samu taɓin hankali haka ta tsinci kanta, bata san lokacin da ta sha gabansa ba. Sai ya tsaya yana binta da kallon mamaki. Da sauri yana jin yadda kansa yake sarawa ya ce, "Minal, wai anya kina cikin hankalinki kuwa? Ya ina fama da kaina amma kina min wasu abubuwa." Da sauri ta washe baki kamar an mata albishir da kujerar maka ta ce, "Ai fa zatuna ɗakin da Sadiya ta tashi zaka nufa. Shine fa wani kishi ya kama ni. Sai yanzu na gane inda ka dosa." Raba gefen ta ya wuce yana faɗin, "Kuma me zan yi a ɗakin Sadiya? Ɗakin da sun gama kwashe kayan ciki ma. Sannan ainihin yanzu ke ce matata ba Sadiya ba." Bata ba shi amsa ba ta bi bayansa, gaban ta yana dukan lugudi. Shikenan ta saddakar asirinta ya tono. Domin ta san wancan gidan mun Alhaji Tambari mai ƙwaƙwalwa kamar ta kifi ba zai yi tunanin ya buya ba. To ma ina zai buya? Ai kawai ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Take raya hakan a ranta. Suna shiga falon sai Nasir ya dafe kansa, jin ya sara masa, sannan sai duhu ya maye gurbin hasken da yake gani. Wannan dalilin ya saka Minal saurin dafa shi tare da yin dabara nufa wajen kujera. Shi ma bai kasa a gwiwa ba ya zama raƙumi da akala. Akan dogo kujera ta zaunar da shi. Sai kuma ta fara ƙoƙarin jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Wato ta ce, "Sannan Nasir." Ta yi wannan maganar ne domin ta ankarar da Alhaji cewa ya zama cikin shiri, don ya san cewa nan ɓangaren suka zo da Nasir ɗin, ba wai ɓangaren Nasir ɗin ba. Alhaji Tambari wanda yake tsaye riƙe da riga da wando da takalmi, haɗe da hijabin da ya ɓadda kama da shi. Kasancewa a ruɗe yake bai ji shigowar su ɓangaren ba, saboda tunda suka yi hanyar ɗakin Nasir da ya daina hango su. Sai kuma ya tsaya, yana ji da faɗuwar da gabansa yake. Yana tunanin ta yadda zai kuɓuta daga wannan gidan da ya kira baƙin gida. Kamar daga sama ya jiyo muryar Minal a falo, hakan ya saka ya zaro idanu gabansa yana tsananta bugu. Ya shiga cicilla idanu a ɗakin. Sai dai duk inda ya kalla ya kalli girman jikinsa da tulelen cikinsa, sai ya ga wajen ba zai ɓoye shi ba. Da hannu ɗaya riƙe kayan nasa ya ɗora ɗayan hannun a kansa, a zuciyarsa ya ce, "Bibi kin kashe ni. Wani shegin ne suka je kawo shi nan faɗin? Wannan batan masira ne," ya faɗa idanunsa raurau kamar zai yi kuka. Takaicinsa tono asirinsa, tunda shi kullum ɓoye abin da suke aikatawa suke yi. Duk da sun san saɓon Allah ne, amma suna sanyawa a ransu cewa shi Allah da yake ganin su mai gafara ne, za su tuba wata rana. Amma abu ɗaya suke mantawa shine rayuwa da mutuwa ba a hannunsu yake ba. Mutuwa ba ta kusa kuma ba ta nesa, koyaushe tana iya riskan mutum, wala yana aikata aikin alkhairi ko kuma na sharrin. Shin idan har suka mutu suna aikatawa ba su tuba, me za su je su faɗa wa Ubangiji? Nasir ko bai samu damar amsa sannan da take yi masa ba, saboda yadda kansa yake sara masa. Dabara ta masa ta ce, "Bari na saka maka fulo ka ɗan rantsa." Ta faɗa tana ɗaukan ɗaya daga cikin filon kujerar ta ɗora masa ya tada kansa. Yana kwantawa tare da limshe idanunsa. Da sauri ta je ta ɗauko maganin zazzaɓi. Ta ɓallo guda biyu, ta haɗo da maganin mara na ƙwaya. Shi ma wanda yake saka bacci, ta haɗo da fiye wata. Ta zo tana ɗan murmushin mugunta. Domin ta gama hango yadda zai yi bacci Alhaji ya sulale ya fice. Tana ɗan sunkuyawa ta taimaka masa ya tashi tana faɗin, "Idan ka sha maganin ka rantsa sai ka ji dama-dama." Kai kawai ya gyaɗa mata. Maganin ta zuba masa a tafin hannunsa da ya buɗe mata. Tana addu'a Allah sa kai ya duba ya ga maganin. Cikin sa'a ko yana kankance idanu ba tare da ya tsaya duba wani magani ba ne. Domin ya san dai ba za ta taɓa bashi abin da zai cutar da shi ba. Yana karɓa ya buɗe baki ya watsa maganin. Ta miƙa masa ruwan. Dan ita ma ta ɓula ledar. Yana karɓa ya sha ruwan tare da sauke ajiyar zuciya. Ya kuma ya kwanta tare da limshe idanunsa. Insha Allah ya miki albarka Minal. Tana masa murmushin mugunta ta ce, "Amin mijina ni kaɗai, daga ni babu ƙari." Tana iya ganin duk da halin da yake ciki amma ta ga yadda fatar bakinsa ta ɗan murmusa. Zauna ta yi a gefe tana son maganin baccin ya fara aikinsa. Ta ɗauki kimanin minti 10 tana zaune tana kallon sa. Kuma alama ta nuna bacci ya fara ɗaukansa. Baki ta buɗe ta ce, "Me za ka ci in dafa maka?" Ta faɗa haka ne don ta tabbatar baccin ya kama shi sosai ko da saura. Ji ta yi ɗif bai ce komai ba. Hakan ya saka ta dara har haƙoranta suka bayyana. Sadaf sadaf ta tashi ta nufi ɗakin. Alhaji ta samu tsaye, shigo da ya saka ya hanyar ban ɗaki da sauri. Sai dai ganin da ya saka ya tsaya na zare ido. Dan garin sauri ma har takalminsa ɗaya ya faɗi. Ƙarasowa ta tana dariya mara sauti, ganin yadda ya zuru zuru lokaci ɗaya saboda tashin hankali, kamar wanda ya kai azumin ɗori babu sahur. Ga wani uban gumi da yake gangarwa daga goshin. Idanu yake zarewa yana ɗan dogon wuya domin ya hango ko Nasir zai biyo bayan ta. Sai dai ganin ta ita kaɗai sannan har da guzuran dariya ya sa ya fahimci lamarin da sauƙi.
Takuwa ta yi a hankali ta ƙaraso, ta ɗauki takalmin da ya faɗi daga hannunsa, ta matsa dab da shi kusa da kunnensa. Ta rage murya sosai ta ce, "Wai ka ga inda ka fita hayyacinka kuwa?" Tsabar takeici ya saka hannu ya tura ta baya. A faɗace buɗe baki zai yi mata jaraba. Da sauri ta ƙara matsawa ta saka hannu ta toshe masa baki ganin zai jiƙa mata aiki. Ta sassauta murya ta ce, "Wallahi yana falo." Ta faɗa tana masa nuni da hanyar falonta. Ƙara ruɗewa yi, amma sai ta kai bakin da kunnensa ta shiga raɗa masa cewa ya ban makullinsa ne a kasuwa. Sannan yanzu a falon bacci yake. Shi ma bakinsa ya kai kunnenta bayan ta janye hannunta daga bakinsa, ya ce, "Na ɗauka ma fita yi daga gidan, haba Minal, kin san a cikin halin da muke kuwa, amma yake mayar da abin wasa?" Ita ma cikin raɗa ta ce masa, "Ba mu da isasshen lokaci. Kai sauri ka saka kayan ka mu lallaɓa ka bai gidan nan. Tun kafin maganin ya sake shi daga giyar baccin." Bai jira wata magana ba, ya zubar da kayan hannunsa, ya ɗauki riga cikin sauri ya fara sakawa. Sai dai riga a baibai ya saka ta sannan gaba a baya. Ko da ta faɗa masa cewa ya ta ƙyale shi, shi yanzu fita daga wannan haɗarin ne damuwarsa, amma ba wai saka kaya a baibai ba. Wandon ya saka sannan sai ta saka masa hijabin. Takalman sai ya ɗauka a hannu, ta raɗa masa cewa za ta shiga gaba shi kuma yake binta a baya. Duk da hankalinsa bai kwanta da hakan ba, amma yana ganin wannan ce mafita, musamman da ta ce masa makullin fat ɗin Nasir ɗin yana kasuwa. Hakan alama ce ta babu yanda zai bar ɓangaren Minal ɗin. Ko masallaci ba lallai ya je ba, a yanda take faɗa masa yana cikin jin jiki. Wataƙila ya yi sallah a gida. Shi kuma akwai abu mai muhimmanci da zai yi. Sadaf sadaf suke tafiya kamar barayi, tana gaba yana biye da ita. Sai da suka zo bakin ƙofa da za ta sada su da falanta, ta ɗaga masa hannu alamar ya dakata. Kasancewa akwai labule a tsakanin ɗakin da falon. Labulen ta ɗaga, ta fita falon har lokacin Nasir ɗin yana a yadda ta bar shi. Ƙarasawa ta saka hannunta a saitin fuskarsa, ta masa alama kamar bye bye. Amma ta ga babu alamar yana gani. Da sanda ta juya ta ɗaga labulen, ta yi wa Alhaji alamar ya taho. Yana zare ido, ya ɗaga labule. Da yake akwai ɗan duhu idan zaka shiga bedroom ɗin daga bakin ƙofa. Alhaji lokacin da zai shiga bai lura ba. In ma ya lura to yanzu dai ya manta. Yana zuwa ya mika kafarsa guda ɗaya, babu zato babu tsammani sai jiya ya tafi. Jif kake ji, ƙara faɗuwarsa. Wanda hakan ya tsorata su daga shi har Minal ɗin. Minal da sauri ta zauna akan kujera, gabanta yana faɗuwa. Dan ta gama sarewa asiri zai tunu. Shi kuma Alhaji da yake ƙasa, Nasir kuma akan kujera. To ko da ƙaran faɗuwan ya tashi Nasir ba lalle ya hango shi ba, sai dai in Alhaji ne ya miƙe tsaye ko kuma Nasir ne ya tashi zai iya hango shi. Alhaji a kiɗime ya ɗauki takalman nasa yana sauri. Hijabin yana taɗe shi ya nufi cikin bedroom ɗin da rarrafe. Yana mayar da numfashi. A ransa yana ayyana cewa wannan kwartancin da ya zo gidan mata aure yau dai bai masa rana ba. Saboda shi yana ganin matsawa har Nasir ya gan shi, sai dai in Allah ne ya tseratar da shi. Amma gani yake da kyar in bai kashe shi ba. Minal ganin Alhaji ya koma sai lokacin ta kalli Nasir ɗin har lokacin idanunsa a rufe. Sai dai ya ɗan yi motsi. Ta ɗauki kimanin minti 3 a zaune a wajen. Kafin ta ga dai bai tashi ba, alama ce hakan ta cewa bai san abin da yake faruwa ba. Boye ajiye zuciya ta sauke, ta tashi ta leƙa ɗakin. Ta samu Alhajin yana muzure da hijabinsa. Da gumi ya gama jiƙawa daga goshi da wajen wuya. Ba dan halin da suke ciki ba, da idan ta fara dariya yau sai wanda ya gani. Saboda yadda Alhaji ya yi wuri-wuri da ido. Kai daga ganin sa ka san an kama kwarto. Tana zuwa da sunkuya inda yake zaune ta ce, "Allah ya taimake mu bai tashi ba. Kai ma idan zaka fito ka lura da kyau. Akwai ɗan zurfi daga bakin ƙofar bedroom ɗin." Kai ya gida mata, ya dafa ƙasa ya miƙe tsaye. Ya makala takalman a hammatarsa, ta yi gaba ya bi bayanta. Ita ta fara fitowa sai shi ma ya sako kafarsa a hankali ya fito, yana addu'a a ransa Allah ya sa ya kuɓuta. Allah ya sa har ya fita daga falon Nasir ɗin ba zai tashi ba. Sai dai an samu akasin lissafi. A daidai lokacin da suka zo falon, ita ta je tsakiyar falo, shi kuma yana bayanta. Suna tafiya kamar wanda suke tsoron taka ƙasa. A daidai nan ne wayar Alhaji wacce tun da ya zo ya ajiye ta ɗaya daga cikin kujerun falon. Kwata-kwata ma shi da ya shiga wannan tashin hankalin bai tuno da wata waya ba. Sai yanzu da ta ɗauki wani irin uban ƙara, don volume na waya a ƙure yake. Alhaji gaba yayi har sai da ya gota Minal. Sai dai ganin kamar kafin ya kai ƙofar fita daga falon Nasir zai gan shi. A sukwane ya juya ya hanyar bedroom ya afka, ya tsaya yana mayar da numfashi. Minal jikinta wata karkarwa take yi. Juyawa ta yi sai ku ta ga idanun Nasir tar a buɗe. Duk da sun yi jajawar alamar bacci. Gabanta ne ya fara dukan tara-tara, don abin ya fi ƙarfin dukan uku uku. Salati ta shiga janyowa a zuciyarta. Dan ya zana fuska yi ya gyara kwanciya. Har lokacin tana tare da din cewa ko ya gani ko kuwa bai gani ba. Sai dai ta san da a ce ya gani, da ba haka za ta ga ya nuna ba. Kansa ya juya ya kalli inda yake jin ƙarar wayar da ta karaɗe falon gaba ɗaya. Daidai lokacin kiran ya katse, wani ya sake shigowa. Da murya bacci ce, "Wannan wayar waye?" Gaban da ne buga da ƙarfi, Duk da ta ji daɗin furucin ta wani ɓangaren, wato hakan yana nufin bai ga Alhaji ba. Matsawa ta ɗauki waya a hannunta tana ƙoƙarin ɓoye bayan wayar don kai ya ga mai tsada ce ya tuhuma. Ta ce, "La, la, wayar Safiya ce, da ta zo nan ta ce za ta je wani gida dubiya ta dawo. Sai yanzu ma na san ta manta wayar. Wataƙila ma ita ce ta waya take son tabbatar da inda ta bar wayar." Kai ya gida kawai ya rufe idanunsa. Dan nema kunnen wayar ta yi sai da wayar ta mutu. Sannan ta kara a kunna tana wayar ƙarya, tana faɗa wa Safiya cewa wayar tana gidanta. Tana shirin tashi ta nufi bedroom ɗin, kamar wanda aka tsikara Nasir ya tashi zaune yana cewa, "Bacin nan sosai ya kama ni, gashi kuma bana jin daɗin kwanciya a kujerar nan. Kan gado zan koma na kwanta a can ya fiye mu." Ya faɗa yana zuro ƙafafunsa daga kan kujerar. Minal ta ce, "Wani irin gado kuma? Ai da ka kwanta a nan ya fi daɗin kwanciya." Dan ita tsabar ruɗewa ma ta mai da wayar alhajin ta ajiye akan kujera. Yana miƙewa tsaye ce, "Ni bana jin daɗin kwanciya a kanta." Ya ce yana fara takawa yayi hanyar bedroom. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah don jin yadda za ta kaya. Alamu na nuna alhaki kwikwiyo, alhakin Sadiya zai kama Minal tun ba a je ko ina ba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 50. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.